Assalamu alaikum 'yan uwa, barkamu da wannan lokaci, sannan mu kuma da sake saduwa da ku a yau a sabon bidiyon mu. Ni ne naku Muhammad Awal, ɗaya daga cikin masu kula da shirye-shirye na wannan channel mai albarka, wato Kasuwar YouTube. Kuma ni a nawa ɓangaren zan ke kawo muku abubuwan da suka shafi wayar Android application da dai sauran wasu matsaloli da suke damun ku a wayoyinku. Insha Allah za ku na gyara su idan kuna tare da mu a cikin wannan channel mai albarka. Wanda a yau ma insha Allah a cikin wannan bidiyo za mu nuna muku wani abu mai matuƙar muhimmanci wanda zai taimaka muku a wayarku idan wayarku tana yawan kamewa, ko kuma wani application mai nauyi baya irin zama a wayarku, ko idan kun install ɗinsa baya yi. So insha Allah a wannan bidiyo za ku ga yadda za ku magance irin wannan matsalar. Ko da a ce ma kuma wayanka tana yawan yin zafi, so wannan hanya ita ma za ta taimaka ma sosai wajen wayarka ta daina yin zafi, sannan kuma duk application da ka ɗauko ka ɗora mata, insha Allah za ta yi nan take. Da haka ba tare da na ɓata mana lokaci ba, mu je mu ga yadda wannan abin yake. To da farko, kamar yadda kuke gani, a idan ka zo ka zaka kunna datan wayanka, so ba kunna ta zaka fara yi ba. Akwai wani abu da ya kamata a ce ka je ka kunna a wayarka kafin ka kunna datan wayanka. Da haka yanzu nuna mana abun da kuma yadda amfanin sa yake da kuma yadda yake haddasa matsaloli idan har baka kunna shi a wayarka ba. So da farko idan ka zo kan wayanka, kamar yadda kuke gani, a so ba za ka fara kunna data ba, za ka je ka kunna wannan abin. Yanda kuwa za ka yi ka kunna shi shine za ka janyo notification na wayarka. So bayan ka janyo notification na wayarka, za ga wani rubutu daga cikin wayannan notification an rubuta "Do not disturb", gashi nan kamar haka, kamar yadda kuke gani. So abin da za ka yi kawai za ka kunna shi. So saɓanin na dama ina amfani da shi, yanzu haka a kunne yake. To da haka idan naka ba a kunne yake ba, za ka gan shi a kashe kamar haka. So kawai za ka kunna shi. So bayan ka kunna shi, sai ka buɗe datar ka. Amfanin wannan abin shine duk wasu notification na wayar ka idan sun shigo zai ɓoye su, ma'ana kai ba za ka gan su ba. Saɓanin idan da misali kawai ka zo ka kunna datar ka, za ka yi ta ganin notification suna ta zuwa a nan a wajen notification. So wannan shigowar da suke zai sa wayanka ta kame, ta kasa yi maka komai, ko ka ji ma tana ɗaukar zafi. To amma shi wannan amfaninsa idan ka kunna shi shine ko da a ce notification sun shigo zai ɓoye su, kuma amma dai notification ɗin suna shigowa kuma za ka ringa amfani da wayanka. Da haka yanzu gashi kamar yadda kuke gani mun kunna namu. Bayan mun kunna namu, kawai za mu zo za mu kunna data kamar yadda kuke gani. So yanzu haka na kunna data ta, to duk notification ba zai shigo ba, kuma yanzu haka notification ɗin yana shigowa. So yanzu bara na nuna muku misali a kamar yadda kuke gani, bara na shiga WhatsApp ɗina. So bayan na shiga WhatsApp ɗina, bara na shiga groups. So kamar yadda kuke gani, duk message sun riga da sun shigo mini. Yanzu haka duk message ɗin da zai shigo ya riga da ya shigo mini. Haka ko Facebook na shiga, a duk wani notification da ake min na a Facebook ɗina duka sun riga da sun shigo. So amma yanzu haka bara na koma kuma na buɗe Do Not Disturb ɗin nan, za ku ga duk wani notification na wayata ko message aka min ko wani abu, za ku ga ya shigo. So yanzu bara mu kashe shi ku gani. So kamar yadda kuke gani yanzu gashi, kamar yadda kuke gani, ga notification na YouTube da aka mun, ga na Twitter nan. So yanzu bara mu buɗe shi kamar haka. Kun gani, duk notification na YouTube, a Twitter da dai sauran duk wasu application da notification ya shigo ya riga da ya sauke su, amma kuma saɓanin mun kunna wannan Do Not Disturb ɗin ya ɓoye su. So hakan zai taimaka maka sosai wajen wayarka ta daina kamewa, ko kuma ka ga tana yawan ɗaukar zafi. Insha Allah ba za ta ringa yi ba inda kana amfani da wannan Do Not Disturb ɗin. Da haka farko idan ka zo ka kana shigowa wayanka, kamar yadda na faɗa ma, za ka fara kunna shi kafin ka kunna data. So wannan kenan a taƙaice da kuma yadda ake amfani da wannan abu. To alhamdulillah, da fatan wannan bidiyo ya burge ku sosai kuma kun ji daɗin wannan bidiyo. Idan wannan bidiyo ya burge ku, ku danna masa alamar like, sannan ku danna subscribe dan kai sabon zuwa ne a wannan channel ta mai albarka, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin ka ringa samun sabbin bidiyon mu a duk lokacin da muka ɗora. Sannan kada ku manta wajen yin share irin bidiyon da muke kawowa domin ƴan uwa su yi wasu gani su amfana. Saboda haka sai mun sake kasancewa da ku a wani sabon bidiyon.